Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na shida. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, shirin da yake kawo mutane daban-daban, musamman waɗanda suka fuskanci irin ƙalubale a cikin rayuwarsu. Na san kuma ga masu bibiyan wannan shiri sun ji yadda muke tare da wata baiwar Allah wacce muka shafe akalla makonni 2 muna tare da ita, tunda dai a yau za mu shiga mako na uku ne kuma kashi na shida. To a shirin da ya gabata dai mun ji yadda wannan baiwar Allah take ta bamu labari akan irin ƙalubalen da ta fuskanta a cikin rayuwarta. Duba da a wancan shirin da ya gabata, wannan baiwar Allah tana bamu labari ne a gabar karatunta. Ta kammala wannan makaranta na jiniya, wato karamar makaranta ta secondary school, kuma ta dora a gabar babbar makaranta, wato aji na huɗu na secondary school. Sai dai ta ce ƙalubale fa ya dora, duba da har yanzu tana cikin wannan gida, gidan da aka ɗauke ta a matsayin 'yan riƙo. Gida ne wanda take fuskantar ƙalubale daban-daban. Har ma ta ce mana a duk lokacin da za a bada abinci ko za a raba abinci, to fa zai iya kasancewa abincin nan na gida ya fi na bare, ma'ana duk yaron da yake ba dan wannan gida ba, to abincin shi zai kasance a ƙasa yake da yaron da yake dan gida. Ta kuma ba mu labari game da yadda kusan a wannan gida ake kula da su, musamman irin ɗinki da akan yi wa yara. Ta ce daga shekara sai shekara akan musu ɗinki. Duk da dai su wa'innan yara da suke wannan gida iyayensu sukan musu ɗinkuna, amma ita kusan za a iya cewa ita baiwar Allah da suke tare da ita Allah bai hore mata ba. A haka dai ta ci gaba da rayuwa har ta kammala makarantar secondary school. Mun ji kuma yadda ta bamu labarin cewar ta fuskanci matsaloli sosai a wajen yadda za a yi mata zana WAEC ɗin da kuma NECO. Duk da dai ta gaya mana a wannan lokaci da suka zana qualifying bata samu ta ci ba, amma dai kusan 'yan uwanta sun ɗauki nauyinta, musamman su wa'annan 'yan uwa nata suka biya mata WAEC. To sai dai da aka biya mata ma a nan ma aka samu matsala. Ta ce kusan a NECO ɗin gaba ɗaya ma bata ci ba, shi kuma a WAEC ta ce ta samu credit guda 7, amma ciki akwai maths babu English. Daga baya dai ta ce wannan baiwar Allah wanda mahaifinta ya riƙe ta a baya ita ce ta sake biya mata kuɗin WAEC da ta zana, kuma ta ce ta samu nasara. Ta kuma ba mu labarin daga baya aka zo maganar ya za a yi ai JAMB, ta je wajen wata makociya tasu wacce suke mutunci, ta ce ta ara mata kuɗi domin za ta zana JAMB. To wannan baiwar Allah dai ta ara mata a wannan lokaci, ta kuma ce idan ta samu za ta biya ta. Ta kuma zai ta zana wannan JAMB, sai dai a wannan lokaci kafin ta zana JAMB ɗin ta ce gaba ɗaya fa duba da ta je ne a ƙurarren lokaci, santocin Kano duka sun cika. Sai aka gaya mata sai dai santar Katsina da kuma Kaduna. Nan fatake wannan baiwar Allah ta zaɓi santar Kaduna, ta ce ba ta da kowa a Kaduna, amma dai aka ce ai akwai 'yan uwa ga mahaifinta. To daga baya dai kusan wannan ɗan uwa nata, wato wanda tun a baya ta gaya mana tana da yayye guda biyu, Hassan da Usaini, ɗaya daga ciki ya kirawo can Kaduna ɗin ya gaya masa cewar ƙanwarsu za ta zo ta zana jarabawa a nan Kaduna. Suka kuma shirya suka tafi, kuma ta ce sun karɓe ta hannu bibbiyu. Har dai da wannan JAMB ta fito ta ga ta samu nasara. Sai dai duba da a baya ta ɗauki alƙawarin ita wannan baiwar Allah wacce ta biya mata kuɗin JAMB ta ara mata ne. Ita wannan baiwar Allah da muke tattauna da ita a daidai wannan lokaci ta je ta shiga, ta je ta samu wato aikin polio, ma'ana wannan allura da ake yi na polio. A nan ne ma ta samu kuɗin da ta biya ita wancan baiwar Allah da ta ara mata. Mun kuma tsaya ne a gabar da take ba mu labarin cewar bayan fa ta dawo ta yi ƙoƙari na samun makarantar gaba da secondary school, sai dai ta fuskanci ƙalubale kafin ta shiga wannan makaranta da kuma bayan ta shiga. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 5. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na 6, sai ku biyo mu da jin ci gaban wannan tattaunawa tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari.
Barka ka dai. Na yi wa masu sauraro barka da wannan lokaci.
Kin ce kin samu nasara a wannan jarabawa, amma dai kin samu ƙalubale matuƙa a wajen shiga makarantar gaba da secondary school da kuma wani ƙalubalen da kika samu bayan kin fara wannan makaranta. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Wani irin ƙalubale kika samu kafin shiga wannan makaranta?
To, ƙalubalen da na samu, kuɗin registration da za a biya ko za a biya mu. Sabida mai gidan ya yi yunƙuri zai biya mu, su fa matan gidan suka nuna cewa ba zai yi ba kawai. Suka nuna cewa ma kamar ma ba ni ma da ƙoƙari ma ba zan iya karatu ba. Amma an biya min asara za a yi. To ni kuma ina son ɓangaren science. Sai suke nuna cewa kamar ma bani da ƙwaƙwalwar da zan yi karatun science.
Duk a wannan karatu da kika yi a baya, ɓangaren science ɗin kika yi a secondary school?
Ɓangaren science ne.
Duba da a wannan lokaci da kuke karatu musamman a secondary school akwai ita 'yar wannan gida da kika ce kuna tafiya tare da ita kuma tana gaban ki ma a aji, wato ta fi ke da aji ɗaya. Ita ta ɗora daga inda ta tsaya bayan ta gama secondary school?
Ta ɗora nan, ta fi ni a makarantar ma da take, tunda shi da ta yi kandi, ni ma na yi kandi.
Kin ce da kika je shi wannan mai gida ya yi yunkurin ya biya miki, amma su wa'annan matan gida suka ce don me, saboda ai suna maganin baki da ƙoƙari da sauransu. A ina kika samu kuɗin da kika je kika yi registration kika ci gaba da wannan makaranta?
To kafin dai in samu kuɗin, ita antina wacce na je wajenta.
Ita antinki kenan wacce mahaifinki ya riƙe ta ko?
Wacce nake hannunta, ba wacce mahaifina ba.
Ok, ita antinki wato kanwar mahaifiyarki wanda kike hannunta a wannan lokaci, ita kike nufi?
Ita nake nufi. Ta samu ta ƙuƙuta, Allah ya hore mata, ta biya mun kuɗin makaranta na fara zuwa.
Wato kuɗin da kika samu kika yi registration na makaranta?
Eh, kuɗin da na fara zuwa makaranta, ta yi min registration na makaranta, ta biya min na fara zuwa makaranta.
To su wannan gida da suka ga kin fara zuwa makaranta, ba su dinga bincike akan waye ya biya miki kuɗin da har kika je kika registration kika fara zuwa makaranta ba?
Ba su yi ba. Ai sun sani, saboda irin gidan ba wai ɓoye abu ake ba, duk wani abu na gidan a fili ake yin sa, tunda ita ta ɗauke su ta ba su yadda. Haka dai ta samu kai tsaye ba su fito su ce mata kar ta biya mun ba.
Kin fara zuwa makaranta, tsakanin gidan da kike da ita wannan makaranta akwai tazara ne?
Akwai nisa sosai, dan sai an hau mota. To haka dai na samu ta biya mun kuɗin makaranta. Da na shiga makaranta kuma sai ya zama da cewa kuɗin mota da wahala nake samun sa, banda kuɗin abinci da kuɗin su hand out.
Ita wannan makaranta jami'a ce?
Kwaleji ce.
To da kika je kin ce kina fuskantar ƙalubale musamman na kuɗin mota, abinci da sauransu. Kuma kin ce wannan makaranta akwai tazara tsakanin makarantar da shi wannan gida da kike. Ya aka yi kuma su waɗancan ƴan uwa naki, musamman yayyinki da ita wannan matan baba naki da kuma wannan ƴar uwa taki wato wacce ta yi karatu a hannun mahaifinki, a wannan lokaci ba su tallafa miki ba?
Ƴan uwana ba su samu aikin yi ba a time ɗin. Ita kuma matar babana gaskiya ta yi iyaka bakin ƙoƙarinta. Ban je na ce mata zan yi ba, bata ce min ba zan wani ba, kawai dai ta ce Allah ya taimaka tunda ta je wannan anti tawa ta biya min. Ita kuma waccan ban same ta mun yi magana da ita ba, kawai dai ta gani na ci gaba da zuwa makaranta ta.
To ya kike ki samu kuɗin mota, duba da su waɗancan duk kusan kin ce ba su samu aikin yi ba, ita kuma wannan kina ma nuna kaman ƙurin ta yi lokacin da har ta biya miki kuɗin registration ɗin. Ya aka yi kike samun kuɗin mota da sauransu kuma ki samu ki ci abinci?
Wani lokacin in tana da shi za ta ɗauka ta bani. Har ta kai ma na samu wani mai sai da kayayyaki haka a makarantar, mai sai da littattafai, da abin da na rasa ko nake buƙatar kuɗi ya yanke min, zan ce masa ya bani.
Ya baki kyauta ko ya ara miki?
Ya ara min idan na samu in bashi, to bashi da matsala.
Ke a wannan lokaci duba da kin tasa baki fara tunani ya kamata a ce kin dan fara gwada sana'a ba, ko da Allah zai taimaka ya zama ki iya riƙe kanki, tunda dai kusan rayuwar taki tana fuskantar ƙalubale?
Na fara tunanin in gwada sana'a, to amma kuma bani da jari, tunda ina makaranta bani da jarin da zan wannan. Sai dai kuma Daga baya sai na yi tunanin cewa in dinga anso kamar huluna ina sayarwa.
Huluna na maza haka da ake sawa kamar ƙube?
Huluna dai ta mata da muke amfani da ita, to amma kuma 'yan bashi idan suka ansa wani sai ya riƙe gaba ɗaya, wani ma ya hana ka. To haka na ga cewa gwara in yi haƙuri saboda kar kuɗi ya karye min akai bani da kuɗin biya.
Ita wata ce kika samu take baki ɗin akan idan kika siyar sai ki maida mata da uwar kuɗin ke ki riƙe ribar?
Wata ce sai take min ragi, sai in ɗora riba ta a kai, sai in kai mata kuɗin ta sai in ɗauka. To daga baya kuma da na fuskanci kuɗi yana so ya karye min a kai sai na haƙura.
Ita wannan 'yar uwa taki wacce kika ce ta zauna a gidanku mahaifinki ya riƙe ta, baki tunani ki je ki same ta tunda kin ce tana da hali, ko da ita ta ma baki jari din domin ki dan ja jari, duba da idan ba haka ba watakila za ki iya fuskantar matsalolin kuma wanda ba haka ake fata ba?
Gaskiya ban yi tunani ba. Shi dai wannan bawan Allah wanda nake ara kuɗi a wajensa.
Wato wanda kika ce kikan ari kuɗi a wajensa a cikin makaranta.
Eh, shi idan na je sai in ce masa ya bani, idan na samu zan ara masa. Kuma ni ma ƙawayena na ga wani lokacin suna ansa a wajen. Ni ma kuma na je na nuna masa cewa ina buƙata. To har sai ta kai idan ina da kaya wanda ban ɗinka ba kamar na sallah, idan an bani da kuɗin ɗinki in ajiye, sai in ɗauka in je in kai masa jingina. Idan na samu kuɗin na kai masa sai ya bani kayana, sai in bashi kuɗin sa haka muke.
Ma'ana kamar atamfa kenan wanda aka siya miki wanda baki ɗinka ba, sai ki kai mashi jingina, idan kika samu kuɗi sai ki biya shi, sai ki karɓa atamfarki.
Eh, haka na dinga kai masa har na samu na kusa kammala makarantar ma na kammala.
To maganar kuɗin biya fa, kuɗin da ake biyan makaranta, shi kuma a nan wa yake biya miki?
Dama a baya ita wannan antin ta ita ta biya min na farko, tunda NCE ne kaga shekara 3 ne, shekara ta biyu Allah ya ƙara hore mata ta biya min. To a shekara ta huɗu sai ta uku kai sai ta nuna min cewa ita fa yanzu ba ta da shi. A nan hankali na ya tashi, na ga kuma cewa na zo gangara ba ni da wani wanda zai biya min. Haka dai na je na samu kawuna na gaya masa, shi ma ya nuna min lokaci ya ƙure bayan da za a yi ya biya min. Daman gaskiya duk irin gado na ban san yadda aka yi da aka raba na neme su na rasa ba.
Gadon ki na wajen mahaifiyarki da wajen mahaifinki duk kin neme su ki rasa?
Gaskiya na neme su na rasa, ban san ya aka yi ba. Daga a ce fili gwamnati babu sai kaza da kaza, haka dai ake ta faffaɗa. Sai wanda suke cewa kamar sai na yi aure za a bani, yanzu ban yi hankali ba, haka dai suke ta faffaɗa.
Amma duba da kusan a yanzu kin girma, duk da girman da kika yi baki san inda gadon ki yake ba?
Gaskiya ban sani ba, saboda bana son ma in ɗaga magana a ga cewa kamar na nuna cewa ina son abuna ko na yi rashin kunya, to shi ya saka ma ban ɗaga ba. Na dai zuba ido idan auren nawa ya zo, na san maybe za su dawo min da shi, tunda sun faɗa haka sai aure na ya zo.
Kuma babu wanda ya taɓa samun ki ya ce kayanki na mahaifanki suna hannun wani, babu wanda ya same ki da wannan zancen?
Ni na san hannun waɗanda suke, to sai dai sun nuna min cewa kawai duk irin kamar an samu matsala da akwai wanda ake magana cewa filaye ne gwamnati ta bi ta kansu ta yi titi, duk dai haka dai suke gaggaya min maganganu suke faɗa min.
Ke kin fuskanci gurin da kadarorinki suke, amma dai ana gaya miki cewa kamar fa yanzu babu wannan kadarori.
Gaskiya ana nuna min cewa kawai babu.
To mu je wannan kwaleji, ya aka yi kika samu kuɗin tunda kin ce ga ki a shekarar ƙarshe kuma kika rasa yadda za a yi?
To ana cikin haka sai ƙawata sai ta samu mamanta ta gaya mata, ta ce mata a kirawo ni. Ta zo ta tambaye ni ya nake ciki, nake gaya mata cewa gashi gashi. Ta ce min ba komai.
Sai ta biya min kuɗin makarantar tawa, na samu na kammala.
Yanzu kin kammala makarantar gaba da secondary school?
Na kammala a yanzu haka.
To duba da kin kammala wannan makaranta, watakila kuma NCE ne, ko da malinta baki je kin yi ƙoƙari ki samu ba, irin malinta da akan yi a cikin unguwa, koyarwa, ki ga makarantu private ana koyarwa, baki je ki nema ba dan ki dan riƙa rufa ma kanki asiri?
Na nema, sai kuma daga baya na samu wata na je ina koyarwa amma voluntary, amma ba abin da suke bayarwa. To haka dai na dinga fafutukar private in bi su, na kai private, to ba samu dai sun ɗauke ni ba a wannan time ɗin. Sai wata makaranta suka ɗauke ni, na fara zuwa ina koyarwa, aƙalla na kai shekara ina koyarwa. To su ma ba kuɗin suke samu suke biya ba, duk lokacin da suka samu suka biya mu shikenan, wani lokacin ma ba za su biya mu ba.
To bayan nan mun ji kin ce kin kammala NCE kuma kina ta dai ƙoƙarin samun aiki da sauransu, duk baki samu ba. Ke baki ƙara gwada wata sana'a ba ko da Allah zai hore ya zama kin iya riƙe kanki?
Na gwada sana'a sosai, ba ma sana'a ba, sana'o'i. To amma sai su ta rushewa saboda yanayin ba jari da kuma yanayin masu ansa bashi su karya mutane. To kawai sai na ga cewa ba na son zaman banza saboda na fuskanci rayuwa, kuma karatun nan shine kamar gata na. Sai na ƙoƙari a baya dama ne tanadin kuɗin da ake biya na haka in ɗan ajiye.
Kuɗin da ake biyan ki a wannan makaranta da kike koyarwa?
Eh, kuɗin da ake biya na jifa jifa sai in ɗan ajiye. Duk da haka dai akwai ƙananun buƙatu na yau da kullum, wannan ya zama dole, wajen sabulun wanka ko na wanki da dai sauransu haka. To sai na tara, sai na sanja JAMB, cikin ikon Allah sai na samu na ƙara hayewa, sai na nemi admission na dawo fresh zan fara.
Wato a wata makaranta na university kenan kika nemi admission, kin yi JAMB kin ci, kuma kin nemi admission kin samu?
Na samu, kuma za mu fara karatu nan ba da jimawa ba. To wannan shine dai ƙarshen labarina, amma akwai abubuwan da ba za su faɗi ba a ciki, an tsatsallake su. Na ba wa masu sauraro ne kaɗan daga cikin ƙalubalen da na fuskanta a rayuwa.
To kina da shawara da zaki ba wa su masu fuskantar irin ƙalubalen da kika fuskanta, musamman na rasa mahaifa, kakanni, duk kin rasa su, kuma watakila za a iya cewa kin yi tawakkali bakin gwargwado?
Ina da shawara, ina kiran su da su dage, su ƙarfafa gwiwa wajen ganin cewa su ma sun zama wasu, kuma su ma sun taimaki wasu. Saboda ni la'akarin da nake yi, shi alkhairi da sharri na so yake yi. Idan ka taimaki wani, kai ma Allah zai taimake ka. Kamar yadda ni ma da a ce mahaifina bai kula da wasu ba, da ba zan kai wannan ba, da waccan antin tawa da bata dube ni ba. Ban san cewa shi ma zai yi alkhairi haka har ya same ni ba bayan mutuwarsa. Sannan kuma ya kamata su nutsu, su duba yadda rayuwa take, su dage da karatu, su ma kuma su yi aiki da ƙarfin jikinsu, su taimakawa kansu wajen ganin su ma sun sami kyakkyawan makoma.
To su kuma irin matan da kika kasance da su a wancan gida fa, gidan da aka je ana riƙon ki?
To kiran da nake da su, su ma ya kamata su san me suke yi, saboda mu ma ba wai Allah baya son mu ba ne ba ya raba mu da iyayenmu ba. Yana son mu, kuma wannan jarabawa ce wacce Ubangiji yake wa bawansa ya ga cewa zai iya ci ko ba zai iya ci ba, kuma gwada imani ne. To amma kuma su ma ba su da tabbas za su rayu da yaransu, kamar mu ma ba mu da tabbas, ba mu san cewa ba za mu rayu da su ba. Ya kamata su ma su yi tunani, su san cewa ba dole ne su ma su rayu da su ba, su yi alkhairi ko su ma don a duba da su. A ƙarshe ina yi wa wannan gidan rediyo mai albarka fatan alkhairi da ma'aikatan gidan da kuma kai mai gabatar da shirin Ma'azu Musa Ibrahim, ina muku fatan alkhairi.
To Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin, na gode.